'Yar uwa, duk namijin da zai ɗora hotonki a social media, Facebook, WhatsApp, ba aurenki zai yi ba. Ɗan uwa, duk macen da za ta ɗora hotonka a social media, a WhatsApp, Facebook, ba aurenka za ta yi ba. Domin idan ka lura, duk wani abu mai muhimmanci ɓoye shi ake yi. Me yasa ake ɓoye kuɗi a banki? Domin me? Tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. To haka ma duk wani abu mai kyau iya da matuƙar muhimmanci ga rayuwarka. Domin haka babu amfanin ka ɗora hoton budurwarka a status ko ki ɗora hoton saurayinki a status. Wannan ina ga ba wayewa ba ce. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Bubalawan. Kamar yadda muka ce da ku, duk wata mace da za ta ɗaura hoton saurayinta a status ɗinta ko irin Facebook ko WhatsApp haka, ba auren shi za ta yi ba. Akwai dalilai da ya sa muka ce muku haka. Hakanan kuma saurayi ya ɗaura hoton budurwar shi a status ko a Facebook status, ba auren ta zai yi ba. Kwarai da gaske, duk wani abu da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwa ɓoye shi ake yi. To ka zo ka bayyana duniya ga wadda za ka aura, to sai me? Eh, babu amfanin. Yadda muke da mahasada a rayuwa yanzu, ka zo kana duniya ga wadda za ka aura, wani maybe yana jin haushinka ne ko kuwa yana jin haushinta da makamancin haka, ya zo ya illata ka ko zo ya illata ta. To kaga kenan an samu matsala a nan. To babu amfani dan za ka auri mace ka nuna duniya ga wadda za ka aura. Idan kun yi auren a sani, amma babu amfani wai kawai ka zo ka ɗora hotonta a matsayin ita ce hubbinka ko kuma makamancin haka. Soyayya malam shine kawai ka kai ta gidanka, ka je ka nuna mata soyayya daga kai sai ita. Idan duniya sun kalla daga baya, falillahi alhamdu. Idan ba su kalla ba ma, falillahi alhamdu. Dama zuciyoyinku ne kawai kuke so ku farantawa, to kun faranta. Amma babu amfanin, gaskiya shawara nake ba samari da 'yan mata, babu amfanin kuna ɗaura hotunan samarin da za ku aura ko kuwa 'yan matan da za ku aura a status, babu amfanin shi. Idan muka lura, kowa fa yana da maki kuma yana da masoyi, kuma ba a san wanne ya fi yawa ba. To don haka ya kamata mu mai da hankali, yawan ɗora hotunan 'yan matan mu a status ko kuwa samarin ku a status babu amfanin shi. Ki bar shi, ki bar shi. Wannan kuma wani lokacin kuma salon yaudara ne. Idan mace ta ɗora hotonka a status, wannan duk salon yaudara ce. Kawai za a nuna eh kai kaɗai ne ake da shi. Da wani kuma zai kalla zai ta ce a ɗan kawuna ne koko a ɗan baffana ne da makamancin haka. Haka kai ɗin ma idan ka ɗora hoton wata budurwar taka ta kalla kamar samari masu tara 'yan mata, zai ce a wannan ai sister ta ce aka makamancin haka. To babu amfani. Dama aka ce maganin da na sani kar a so mata. Duka duka a nan muka ga ƙarshen bayanin namu a yau. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka danna mana subscribing.